'Yan uwana, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye dokokin Allah, mu sani lalle wannan rayuwa da muke rayuwa a cikinta ta duniya dama ce mai tsada ga dukkan wani bawa wanda ya samu kanshi a wannan rayuwa, domin wannan dama wata rana za ta kubce mai, kuma idan ta kubce mai ba shi babu samun kwatankwacinta. Wannan daman ana amfani da ita cikin ababe da dama, daga cikinsu akwai dukkan wanda ka san ka zalunta daga cikin bayin Allah, ka yi ƙoƙari ku rabu lahiya da shi. Haƙƙoƙi na bayi, rayuwarka dama ne domin ka kuɓuta daga haƙƙoƙin bayi, ka fita duniyan nan ba tare da haƙƙin kowa a wuyanka ba, ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala baka tahi da zaluncin kowa ba ko ta'addanci. Mu sani ya ku bayin Allah, duniyan nan dama ce, dama ce kamar yadda muka gaya, wadda za ta sa mu aikata ayyuka na ƙwarai, mu tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda wannan dama ta zama wajibi ga dukkan wani bawa yayi ya ci daman nan ko ya amfani da wannan damar kafin ta kubuce mai ranar da zai tsayu gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya rinka mai sakayya akan ababe da ya aikata. Don gobe kiyama babu abin da bawa zai iske face sakamako. Gobe kiyama babu dukiyoyi da muke ɗauka na mutane. Gobe kiyama babu dukkan wani abin da muka sani a nan duniya muna mu'amala da shi na ababe na rayuwar duniya waɗanda suka liƙe mana idanuwa. Dukkan abin da muke rayuwa da shi na dukiya ko ababe da muka samu a wannan duniya, ya yawaita ko ya zama ɗan kaɗan, bawa daga barin shi duniyan nan zai bar wannan abun a duniya. Zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ne da ayyukan shi, in ma su zama ayyuka ne na ƙwarai ko su zama lala ayyuka. Kina wannan yake nuna cewa idan za a nemi wani abu a hannunka a gobe kiyama, ayyukanka ne na lada da ka tahi da su, ko kuma zunubai na waɗanda ka zalunta su ne za a linka ɗorawa a kanka har lokacin da zai kai ka ɗauki yauni, sai Allah ya umarni da kai a yi wuta da kai, Allah ya kare. Za a rinka biyan haƙƙoƙin bayi kamar yadda ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zo a tara bayi, sai ya zama ka taɓa haƙƙoƙin mutane wanda baka biya ba har ka bar duniya. Allah zai yi umarni da cewa a rinka duba kyakkyawan ayyukanka a rinka ba waɗanda ka zalunta. Idan kyakkyawan ayyukanka sun ƙare, sai kuma ya zama akwai sauran waɗanda ka zalunta, sai Allah ya ce a dubi lalan aiki da suka aikata a loda maka, daga nan ka lode su kai wuta da su, Allah ya kare. Daga nan ‘yan uwa za mu iya gane menene ake ce ma tsiya, menene ake ce ma tsiya, menene gaskiyar tsiya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fillice mana ita, ya gaya mana a cikin hadisi. Da yawa daga cikin mutane suna tamahanin tsiya kamar yadda muke da tunani a nan duniya shine idan ka rasa abin kashewa shine kai ne matsiyaci. Alhali matsiyaci ko kuma tsiya ta ƙarshe ta gaskiya ita ce ta kiyama, wanda mutum zai zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala da tarin lada na azumi da zakka da sallah da abubuwa daban-daban da ya aikata, sai dai mutum ne wanda bai kare ba haƙƙunan 'yan adam. Yana kallo haka ladan nan za ta rinka tsida sawa kaɗan da kaɗan da kaɗan, ta tahi zuwa ga wancan, ta tahi zuwa ga wancan, har ya zama babu abin da ya mai saura. Shi da ya zo da tirin ladan nan, tirin ladan nan sai ya zama abin da ya mai saura shine zunubi na bayan Allah da aka loda mai, daga nan a yi wuta da shi, Allah ya kare mu. Kenan ya yan uwa, duk da za a iya fahimta akwai abin da yake kamantacceniya amma a cikin suna kaɗai da wa'ansu ababe da za mu iske su a cikin lahira. Daga cikinsu kamar tsiya a nan duniya za a ce wannan matsiyaci ne, amma duk da tsiya ta wannan duniyar da muke ɗauka, to ita tana iya ƙarewa. Tana ƙarewa da al'amari guda biyu. A duk lokacin da ka zama matsiyaci, ka tsaya ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, to tsiyan nan taka za ta iya karewa ko da baka samu dukiyar ba idan ka bar duniyar nan, shikenan tsiya ta kare. Ko kuma ya zama cewa Allah ya wadatar da kai, to kaga a nan ma wannan tsiya ta duniya ta kare, amma fa ta lahira fa tsiya ce wadda za ta rinka tura mai ita zuwa ga ƙarshe wanda yake mummunan ƙarshe, musiba mai girma, bala'i mai yawa.
Don haka ya ku bayin Allah, ya zama wajibi akan dukkan wani mai hankali ya ci moriyar rayuwar shi ta duniya ta ga hanyar kuɓuta daga dukkan haƙƙi na bayin Allah. Dukkan wani zalunci da kai, ka yi ƙoƙari tun kana raye ka ga cewa ka sallami kowane bawa wanda ka zalunta. Mu ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Mu ma kan mu bincike akan ayyuka da muka aikata kafin ranar da za a bincike mu. Mu ma kan mu hisabi kafin ranar da za a mana hisabi. Mu auna ayyukanmu da muke aikatawa kafin ranar da za a auna muna. Mu shirya kafin ranar da za a bujurto da mu da ayyukanmu a gaban Allah, wanda ranar nan ba abin da zai ɓoyewa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi aiki da nasihar annabinmu mai ƙaunanmu masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake gaya mana a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na Aba Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, a matsayina na masoyinku mai ƙaunarku, ina ba ku wata wasiya. Duk wanda ya san cewa ya zalunci wani ɗan uwan shi ta ga hanyar ci mai mutunci ko wani abu, to yayi ƙoƙari ya ga sun rabu da shi lafiya tun nan duniya, kafin ranar da za a je babu dinari babu dirhami, kafin ranar da za a je babu wannan dukiya ta duniya, lada ne za a yi aiki da su ko kuma zunubai da bawa ya aikata. Da haka ya ku bayan Allah, haƙƙin 'yan adam yana da matsala sosai. Duk musulmi ya sani cewa ko da tuba ya tashi, idan abin ya shayi haƙƙin 'yan adam, sai ya zama cewa sun yahe mai cin mutunci ne, cin dukiyarsu ne, cin zaluncin su ne ta kowace hanya, to sai sun yafe maka. Daga shi kaɗai ne tukun Allah subhanahu wata'ala zai amshi tubarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da taɓa haƙƙin 'yan adam. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu rabu duniya lamin lafiya ba haƙƙin kowa a kanmu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙa ya nuna mana hanyar shirya, ba mu ikon binta. Allah muna roƙonka ya Allah ka nuna mana hanyar ɓata ka ba mu ikon guje mata. Ya Ubangiji, muna roƙonka ƴan uwanmu waɗanda suke fama da rashin lafiya, Allah ka ba su sauƙi. Ya Allah ka sanya kafara ne a gare su. Waɗanda suke da lafiya, ya Allah ka ƙara musu lafiya. Ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura in tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ya Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasarmu ko al'ummar mu ko addinin mu da alkhairi, ya Allah ka haɗa shi da alkhairi. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasarmu ko al'ummar mu ko addinin mu da sharri, ya Allah ka kare mu da sharrin shi. Ya Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka shirye shugabannin mu. Ya Allah ka ɗora sama hanya madaidaiciya, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Ubangiji ka kama hannayensu daga yin zalunci. Ya Allah ka kama hannayenmu daga yin zalunci. Ya Ubangiji ka biya mana buƙatunmu na alkhairi gabaki ɗaya. Akasin na alkhairi, ya Allah ka juya mana su zuwa ga alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.